لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Za a fara tahajjudi ko? To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A tahajjudi dai ko ita kan da sallah asham, ya kamata dai mutane san cewa ba fa dole bace. Shafa'i da wutiri da raka'a ta alfijir sun fi su ƙarfi. Wanda Allah ya horewa zai iya daidai gwargwado yayi, kuma innamal a'malu bin niyyati. Kada mutum zuwa wajen ashan ko tahajjudi ya zama wajen wani garari. A wani bai zo ba ne, a wani ya zo ya yi mu kullum muna a duk shekara ya muna. A'a, abin da kake dan girman Allah ka bar wa Allah. Inda hali ma wani abin ka yi shi a ɓoye ba tare da ma wani ya gani ba, Allah kake so ya gani, to ya gani. Idan ka matsawa kanka har sai an gane kai ne mai kaza, to kada ka je ka yi asarar ladanka. Sannan a ji tsoron Allah, su limamai da suke sallah tahajjudi su yi wa mata nasiha, saboda wata matar babu izinin mijinta ma sai ta fito. Kuma sallar farilla ma, mace ta sallar farilla wadda take gidan haya ko gidan mijinta ne, ga falo ga ɗaki, ai ɗaki shine a ƙurya ko? To sallar mace a ƙurya ya fita ya sallah a falo. Sallar mace a falo ya fita ya sallah a tsakar gida. Kun gane? Sallar mace a gida a Madina ya fita ya sallah a masallacin Annabi. Annabi ne faɗa. Akwai wadda ta zo ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina buƙatar kaza da kaza, sallah ta da ke ce ki sallah a gida cikin ɗakin ki ya fi ki zo masallaci. Kuma sallah a masallacin Annabi raka ɗaya lada 1000, a Makka 100,000. Amma aka ce sallah mace ta yi sallah a gidanta, a ɗakinta, a ƙuryar ɗakinta ya fi ta zo masallaci. To waɗansu matan birtsewa mazan suke yi, wata ta ɗauko rasho da kayan girki, kuma wurin ya zama wajen tsegumi, wajen yin ado, wajen shafa turare, jambaki da makamantan wannan. To shi limami yana cikin masallaci ma bai san me ake ba. To ya kamata limamai su daure su riƙa sa amintattu suna kewayawa dukkanin masallacin da ake tahajjudi da inda ake itikafi. Wani gurin da ake itikafi in ka lura wani ma bai san ma menene itikafi din ba. Ana tashar holiya, ana ciniki, yana fitowa yana buga waya, ina kaza. Haka ake itikafi? Ba haka ake ba. Na biyu, da Allah da yake masallatai na juma'a Allah ya ba da al'umma mai yawa. Yanzu masallatai na juma'a ga su nan barjak, inda duk ka samu masallacin juma'a kai sallah, kar ka taba cewa wai masallacin ƙungiya ne. A'a, wa annal masajida, masallaci ne na Allah. Akwai masu yi ƙarfe 1, akwai masu yi 1:30, akwai masu yi ma har bayan 2, duk sallah ce. In ka yi latti a nan wani abu ya ɗauke ma hankali, to insha Allah za ka samu sallah a wancan masallacin. Kuma kawai ka je da kyakkyawan niyya, sallar juma'a ka zo yi, sallar juma'a ka zo yi. Kar kuma wani ya ganka sha wannan shi namu ne kana zuwa masallacin mu. To ka ji ma ya za ka ce wa masallacin ku? Wanne ne masallacin ku? Wanne ne masallacin mu? Wanne ne masallacin su? Ku kuke kawo addini tarnaki, kuna tsarkake kanku, kuna nuna ba ku na Allah ne, bayan a gurin Allah ku ba komai ba ne. Ba wani wanda yake da garanti. Duk wanda ya san yana da garanti yanzu ya mutu wannan.
Yanzu na ce Allah ya ba mu aljanna, me za ku ce? Da zan ce kuma Allah ya sa mu mutu yau, sai ku shiru. A ko kuwa? Ko ni sai in shiru ni ma. A to ai ba za ka samu aljanna ba sai ka mutu. Ko za ka tafi aljanna haka? Sai ka mutu. To ai baka san me za ka je ka tarar a kabarinka ba, kuma da me za ka cika. To da Allah su kansu masallatan juma'a yanzu, wallahi malam, wani masallaci in ka je za ga inda suke kallo daban. Wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya kalli nan, wannan ya taho a guje da fiya wata a baki, yana ina nishi, ina ana ta huɗu ba, ya zauna bakin hanya, ina alwala, ina furzawa, ina alwala. Sai ka me ya zafi? Sallar mako ka samu rabin awa ko awa ɗaya kan liman ya fara huɗu ba, ka je ka tsuguna ka gaya wa Allah. Sallah ce ta mako, in ka je da wuri ka gabatar da ƙaton raƙumi, in ka je daga baya ƙaton bajimin sa, in ka je daga baya ƙaton rago, in ka je daga baya ƙatuwar kaza, in ka je daga baya babban ƙwai. To ga raƙumi, ga sa, ga rago, ga kaza, ga ƙwai, wanne za ka ɗauka? To ya za ka dinga zuwa sai an yi huɗu ba, ana cikin huɗu ba, an kusa da sallar sannan ka je. Me kake yi? Ba ka tsuguna wa Allah fa iza faragta fansab. Ka tsuguna ka gaya wa Allah abin da yake damunka, ba za ka yi ba? To su limaman da Allah su dinga gaya wa mutane dan Allah. Kuma abin mamaki, masallacin juma'a yana nan, nan ɗin nan da nake ce masallacin juma'a ne, amma abin mamaki ga wani can a Ibrahim Taiwo wai na bin lasfika. Da inji zai mutu a ɗauke wutan NEPA ko injin ya mutu, bai san me ake ba. Dan me ba za ka zo ka sadar da sahu ba saboda alkhairin da yake samuwa yan uwa ya same ka? Amma mutum da yake zai sallar juma'a a nan, ina can Ibrahim Taiwo ina bin lasifika, in an ɗauke wuta ya za ka yi? Kai dai kaɗai ba za ka yi sallar juma'a ba, dole ka yi sallama. Kuma bai za ka sai ka yi azahar. Shi yasa ake so a taho zuwa rahamar Allah. Hayya ala sala da ake cewa hayya ala fala, zo in cikin masallaci ya cika harabar masallaci. Amma yanzu daga nan, nan ne masallacin juma'a, sai sahu ya taho ya wuce filaza, ya haura tudu har je ƙofa mata, duk sahun sallar juma'a ne, duk sallar juma'a ce. Amma in akwai yanke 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 yanke, a'a, a yi haƙuri. Allah ya mana gafara. Ita goman ƙarshe ana buƙata daidai gwargwado, kar ka matsawa kanka, kai ta yin abin da an kwana biyu kuma za ka gaji kuma ka kasa zuwa. A raka'a biyu Allah ya hore ma ta isa, ta isa. Wata mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen matarsa Aisha, sai ga wata mata ta ce ya Rasulullahi, wannan baiwa Allah, Allah ya ba ta, tana da son ibada, mai yawan sallah, mai yawan kaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a dai dinga yi daidai gwargwado, Allah baya kosawa ga barin ba kula da har sai kun kosa. Abinda Allah ya fi buƙata ɗan ƙanƙanin aiki wanda aka daɗe ana yi ya fi ai ta yin mai yawa in an kwan bi a kasa. Akwai wani ya zo gurin manzo Allah yana gaya mar, yana shi mai yawan mai son ya dinga saukar alƙur'ani ne. Annabi ya ce kai lokaci kaza, ya ce ya Rasulullahi zan iya fiye da haka. Kai lokaci kaza, ya ce zan iya. Kai lokaci kaza, ya ce zan iya. Da ya zo tsufa sai da ya ce ina ma ya karɓi wasiyar manzon Allah, domin ya kasa, girma ya kama shi. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
تفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Addinin musulunci yana tafiya da tsafta da kwalliya. Addinin musulunci ɗan kwalisa ne. Addinin musulunci mai tsafta ne, baya son ƙazanta, bai son jagwalgwalo. Addinin musulunci yana buƙatar mace ta zama an ta kare kanta, an kare ta. Kana ganin kwai, kwai idan aka fasa aka cire ɓawon, akwai wata fata kafin farin kwan, sai ka ɗaye ta, sannan ga farin kwan, idan ka fasa shi ga kwanduwa. Kwanduwar inda za ka fasa tsakiyarta za ga wani ɗan ɗigo a ciki. Ana son mace ta zama kamar haka, kar ta gani kar a ganta. To, ba a cewa babu 'yan uwa ko babu aminai ko babu larura ga likita inda babu mace, ko babu larura ga mai shari'a inda babu mace. Dole wani abin bisa ga larura wadda shari'ar musulunci ta yadda, ba wanda shari'a ba ta yadda ba. Bari mu ji ayoyin tukunna. Wa kullil mu'minati, Allah ya ce ga ya mu'mine mata. Wannan ba wai ga magari ba, a'a, da mata masallata ake. Wadda kuma ta ga cewa zamani ya yi daidai da ra'ayinta da son zuciyarta, in ta saba ma wannan aya tsakaninta ne da Allah, ba ruwanka kai mai karatu. Shi mai wa'azi kamar likita ne mai rubuta magani. Ka je kemis a baka magani, in ka sha Allah ne mai warkarwa, magani sababi ne. To amma Alƙur'ani ba zai taɓa ƙyale mace ba. Kafin wannan Mata suna yawo tsirara, su yi ado, wata ma ta bar nonanta, ta ɗora ɗan wani ba kan nonanta domin ba ta haihuwa ba, don maza su gani. Ta saki gashin kanta maza su gani. In ta ga wuce kuma ta rufe ƙirjin, ta buɗe gadon bayanta don a gani. An sha wannan da yawa a Madinatu Rasulullahi. Amma da ayoyi suka zo a dalilin abubuwan da aka yi wa Asaida Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai musulunci ya hana. Wata rana Asma'u, yar uwar Asaida Aisha, yar Abubakar, Allah ya kara musu yadda, ta shigo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen kuma yar uwarta Asaida Aisha. Sai Annabi ya kalle ta, ta sa wasu tufa sharara. Sai Annabi ya ce, Asma'u, in mace ta kai matsayi irin naki bai halatta a ga wani abu a jikinta ba daga fuska sai tafin hannu, wannan ba irin kayanki ba ne. Ta koma ta canza. Wannan kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, aka binne shi a ɗakin Asaida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Idan gari ya waye, Aisha radiyallahu anha tana shigowa ta ce, assalamu alaika ya Rasulullahi, ta gaida Annabi. Ina mamakin waɗanda suke cewa wai kar mutum ya je Madina da niyya ya ziyarci manzon Allah, wai sai dai ka je da niyyar ziyarar masallaci. To waye ba masallacin daraja? Masallacin ne ya ba annabin daraja ko annabin ne ya ba masallacin daraja? Ai akwai masallatai da yawa a Madina, amma shi ce sallah a masallaci na wannan khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-harami. Sallah a masallaci na wannan ya fi sallah 1000 a wani masallaci in ban da masallacin Makka. To ga Asaida Aisha tana gaida Annabin gari ya waye, assalamu alaikum ya Rasulullahi. Lokacin da Sayyidina Abubakar mahaifinta ya rasu, aka binne shi kusa da Annabi. In ta yi sallama ce, assalamu alaikum ya Rasulullahi, assalamu alaikum ya babana. Lokacin da Sayyidina Umar yake ciwon ajali, ya aiko a gaya wa Asaida Aisha radiyallahu anhu, ya ce ina neman alfarma, idan Allah ya karɓi raina ko za ki izini a binne ni a kusa da babanki, ga annabi ga babanki, ni ma gani. A sai da Aisha ta ce, kai, da na zaɓi wannan gurin, ni nake kwaɗayin wannan, amma na bar maka. Shi sa aka kai ta ita Baƙiya, aka binne Sayyidina Umar kusa da Sayyidina Abubakar kusa da manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan a sai da Aisha za ta shiga ta gaida Annabi, tana shiga ita da rigarta haka, ta gaida Annabi, ta gaida babanta. Ranar da aka binne Sayyidina Umar, da za ta shiga sai da ta lulluɓe jikinta, ta ce in wannan mijina ne Annabi, in wannan mahaifina ne Sayyidina Abubakar, to ai wannan Sayyidina Umar abokin babana ne. Sai da ta yi lullubi, ta rufe jikinta, sannan ta shiga. Assalamu alaikum ya Rasulullahi, assalamu alaikum ya babana, assalamu alaikum ya amiral muminina, siraju ahli janna, Umar kenan, fitilar yan aljanna. Sai da ta lulluɓe jikinta. To hali da muke ciki yanzu, na gaya maku ba wanda ya tsira daga irin wannan fitina, sai dai kada mu halatta. Na gaya muku kwamitoci da muke yawan shiga, wani da mata ake haɗa mu. Babban malami, ba ma almajiri iri na, babban malami sai ga haɗa shi har da mace a cikin kwamiti.
Sun zauna an yi mitin, an tsara kaza, ai kaza da kaza. Ita tana wakiltar mata, shi kuma kila yana wakiltar malamai, wani ɗan kasuwa yana wakiltar 'yan kasuwa, wani ma'aikacin gwamnati yana wakiltar ma'aikatan gwamnati, wani jami'in tsaro yana wakilta kowa da irin yadda zai ba da tasa gudunmawa. To duk da haka dai a ji tsoron Allah. Wallahi fa'al filan hatta ya alam bi har sai ya san hukuncin Allah.
Kuma Allah
Kuma wai sa'alar ulama, duk komai za ka yi ka tambayi malamai. Algata malam, zan yi kaza, menene matsayina? Zan yi kaza, meye matsayina? In ya ce haramun ne, kai baya. In ya ce larura ne, idan babu irinka, in an kawo wanda bai kai ka Makka ba, za a yi wa addini ɓanna. Ke in babu irinki mai sallah, in an kawo mara sallah, ina yi wata wa addini ɓanna. To wannan kuma sai a zauna daidai gwargwado a tattauna, amma ba kar a ce wai dimokuraɗiyya, a'a, addinin musulunci bai santa ba. Abinda addini musulunci ya sani, wa wallahi wa wa rasul, abinda musulunci ya sani kenan. Kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka gaya wa mu'minai mata su rintse idansu, wa yahfazna furujahunna, kuma su kiyaye tsiraicinsu. Wa Maryam nabtu Imran ko allati ahsanat farjaha, Allah ya wa asaida Maryam kirari, wannan da ta kiyaye aljihun rigarta. Kalma ce kinaya aka yi, wadda ta kiyaye aljihun rigarta, ba wani namijin da ya taɓa sanya hannu a aljihun rigarta. To waya fazan furujahunna, bayan irin tsaidan su kiyaye tsiraicinsu. Kar ki taɓa yadda wani namiji isadu da ke in ba mijinki ba. Akwai hatsari ga matar aure, akwai hatsari. Wasu na nan su kuma matan aure suka fi sha'awa, wasu kuma 'yan mata suka fi sha'awa, wasu kuma zawarawa suka fi sha'awa, wasu kuma 'yan yara ƙanana da ba su wuce shekara 10, 7, 8 ba, su kuma tsofaffin banza irin suke ja ɗan shago, ɗan wani guri haka, ya sai alewa ko ɗan wani abu ya bata, in tsautsayi ya sa ya ɓata ta kuma a kama shi. Kuma an je gurin 'yan sanda ya ce tsautsayi ne. Shedan shedan, ai da uwarka gida, me yasa baka je ka afka wa babaka ba? To ai yar ma yanzu an sami masu kwanciya da 'ya'yansu. A kuna ta ji a rediyo, ai mutum ya kwanta da yarsa ko jika, kuma fyaɗe har ya kai ma yarinya. Mun gama wanda suke gadon asibiti, ya karamar yarinya, wani ya je ya mata fyaɗe. Sai irin musiba ne wannan. Ko mutan da ba su yi irin wannan abun ba. Ɗan shekara 60 ya kwanta da ya shekara 7, 8, ya ɓata, ya lalata ta. Kuma abin mamaki, gobe kuma gashi na yawo, ya ɗauko lauya ya tsaya mar, ɗan sanda sun kama, alƙali ya saki. To waɗannan abubuwa, 'yan uwa, dole Allah ya fushi da mu. Shi fushin Allah ba wai zai tsaya bane akan wanda ya jawo, a'a, idan guguwar ta taho za ta haɗe har wanda bai yi ba. Sai dai ranar alƙiyama Allah tabaraka wa ta'ala ya fidda wanda bai da laifi. Amma wata fitinatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Akwai dillalan matan aure, akwai wanda yan an yi biki, babban biki na garari irin wanda ake saɓawa Allah, a ɗaura aure awa 1, a saɓawa Allah awa 20. Ba alkunya ga uwar miji, ba alkunya ga uwan mata, wani ma ba alkunya ga uban miji, ba alkunya ga uban mata. A fito a yi rawa, a kada duwawu, a yi girgiza. A nan ne kuma suka walan matan auren Wani zai ce waccan wace ce, a kawo bidiyon, ai matar wani ce, yaya za a same ta? Ce kai tana da tsauri, amma waccan mai kuɗai ce ba kuma za mu gama da ita. Ai kuna ganin ma a wasan kwaikwayo ana yin wasan kwaikwayo irin wannan don a nuna wa mutane irin sharrin da yake faruwa. To yanzu yan uwa musulmi, me zai hana Allah ya fushi da mu? Mai shekara 60 ya ɓata 'yar shekara 7, an kama shi kuma ya ce wai tsotsayi ne. In kuna kallon kafofin yaɗa labarai ko kuna zuwa hizba ko wajen 'yan sanda, in kuna ganin wani abin sai ka ɗauka anya ku ana yi, kuma an yin. 'Yan uwa musulmi, a yi hatara. In ka yi zina da matar mutum, ya za a yi ka gaya mar? Ai mata aure ce, akwai haƙƙinsa, Allah na ciki, mijin yana ciki. Za ka yi zuwa gaya mar ya fi maka? Ke za ki yi zuwa ki gaya wa mijinki cewa na yi zina jiya? To, ko ba za mu raba tsakanin Allah da bawa ba, amma dai ba kyau. Akwai ƙazanta, akwai ƙazanta ɗan uwa musulmi. Kuma irin wani ɗauke-ɗauken ciwon wani ka je ka ɗauko ciwo ka kawo matarka, ko ki ɗauko ciwo ki kawo mijinki, da irin waɗannan sai da mu ta addu'a Allah kiyaye mu. Waɗanda suke yi mu nema musu afuwa, Allah ya sauke musu, Allah ya sa su tuba, Allah ya sa su bari. Wanda ba sa yi kuma Allah ya tsare su don albarka annabi. Amma duk mai sabo ba a zagi, har irin waɗannan masu sace mutanen ba a tsinewa mai sabo, addu'a ake mar Allah ya sanya ya zuciyarsa ya daina. Ai taimar addu'a, ai musu addu'a ta alkhairi. Amma na Allah tsine, Allah sai su ƙara daji. Sun an tsine, sun yi ƙaho sai su tunkuye ka, sun yi haƙori sai su cije ka. Amma ya ake musu addu'a ta alkhairi shikenan. Allah ka gafarta mana. Wallahi bidina zinatahunna, an hana mata su bayyana adansu illa ma zahara min ha, sai abin da ya shafi fuska da tafin hannu. To akwai matar da ita kanta ta san kyakkyawa ce, in mata ma suka kalle ta sai sun kuma kallanta, tunda halitta ce ta Allah. To in ta fahimci haka, to ta dinga sayawa haka, kamar irin abin max ɗin nan, sai ta dinga sayawa in za ta wuce cikin jama'a. Amma kaga an ce hannu da fuska. Wala ribna bi khumurihinna, kuma alaji bihinna, su ɗauki mayafi su sa a kafaɗa. Kaga ai gashi na fitowa ta baya, gadon baya kuma yana nuna sura da zatin jiki. Da suna yi, da mata suna yi, amma saukar wannan aya addinin musulunci ya hana su. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna. Kada mata, matar aure ko mace mai kame kai, kada ta bayyana adanta sai ga mijinta, sai mijinki. Duk inda kika yi masa ado a cikin ɗaki, in akwai irin adon da za ki yi masa jikinki ya bayyana, ya sha'awarki, ya farki faranta masa, ya faranta miki, ya miki alheri, a yi. To in kuma za a yi adon da zai ja hankali, au aba ihinna, in kika yi ado saboda mahaifinki ko mahaifiyarki, kin zo za ki wuni, kin zo biki, wani abin alkhairi ya samu. Dama gurin rashin kirki ba kasafai ma ake yin ado gidan mutuwa ba, a'a, sai a yi ƙoƙari kiwa iyayenki ado, aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna. ‘Ya'yanki in kin musu ado ba laifi ba ne, kin yi wa ‘ya'yanki ado ko kin yi wa mahaifinki ado, kamar da kika yi ado saboda mijinki, ba yan waɗannan ba maharamanki ne. Abu na abu na abu ne ko Na aw bani me aw ikhwanihinna, ko yan uwa, dan uwanki ne, ubanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya. In kin yi ado kin je gidansa, kin cire mayafinki kin ajiye, dan uwanki ne, muharraminki ne, har abada ba aure tsakaninku. Amma duk da haka wannan lokaci na yanzu abin ya zama la haula wala quwwata illa billah. Domin akwai masu kwanciya da yan uwansu, akwai mai kwanciya da ƙanwarsa, akwai ya mai sha'awar ƙani, suna nan ana samu dewa ana kamawa. Abani ikhwanihinna, ko ƴaƴan ƴan uwanki ne maza, ɗan wanki ne ko ɗan ƙaninki ne, kin yi ado ba laifi ba ne in ya gani. Abani akhawatihinna, ko ƴaƴan yarki ko ƴaƴan ƙanwarki, aw nisa'ihinna, aw ma malakat aymanuhunna, ko mata ƴan uwa, amma banda kafirai. Ba a yadda kafira ta bayyana, a musulma ta bayyana adanta ga kafirai ba, wannan musulunci bai yadda ba. Amma yanzu ya za a yi idan 'ya'yanmu mata musulmi maza bai mata ba su yi aikin asibiti ba, ungozoma, allura, tiyata da wani abu, dole ta fada hannun kafira, ya zama larura. Amma addinin musulunci baya so. Amma musulma, yar uwarki musulma, to nan kuma yanzu maɗigo ya shigo, wata za ta yi adam, wata ta zo ta rungume ta, to yanayin tafa da ita kamar kai ne ka rungumi mace, haka ita ma take jin daɗin rungumar 'yar uwarta. To duk wannan sai an kauce. Amma mu dai ci gaba. Addinin musulunci yana da wani irin adalci. Amma malaka aymanuhunna, ko abin da daman ku ya mallaka na daga bayi masu kaiwa da komowa cikin gida, shi wannan watakila ma hankalinsa ma baya kan uwar gidansa. Amma a lura me ya faru da Zulaiha da Annabi Yusuf? Me ya faru? Ya zo a matsayin bawa, mijinta baya wani kwanciya yake da ita ba. Ga saurayi ya zo gida a matsayin bawa, ga ta tana da buƙata, ga ta kyakkyawa, ga shi kyakkyawa, ga gidan mulki kyakkyawa, ga abinci mai kyau, mai rage sai jin daɗi. Saboda haka shaidan ya ce ki neme shi. To ya aka yi? Wa gallaqat al-abwa wa qalat hi talak. Ta kulle ƙofofi, uwar gidansa ce ta kira shi dole ya zo, ta ya ɗauka aiki za a sa shi. Ta ce hi talak, gani abin duk da kake so gani. Yace ma'azallah, ina neman tsari ga Allah. Innahu rabbi, mijinki ahsana maswaya, shugabana ne, ya girmama ni, ya kyautata min, in zalunce shi baya nan kwanta da iyalinsa, a'udhu billahi. Ta dinga cewa Yusuf kalle ni, duk suka kalli jikinka, ta kalli kwaye da ka Yusuf kyakkyawa da kai, kalli hancinka, ya ce eh wata rana zai zarki, kalli kaza ɗinka, wata rana zai zama kaza. Ka duk abin da ta gaya mar sai ya gaya mata saɓanin wannan. A ƙarshe me aka yi? Abin da ya faru kuna ji dai, duk kun san kisa Annabi Yusuf. Shi yasa manzo Allah ya ce baka kaɗaita da mace ba daga kai sai ita a ɗaki, kuka rufe ƙofa, shedan ne na uku, shedan ne na uku zai zo ya ƙawata ma duk abin da ya faru kuma kai ka jawo. Mafi alkhairi tana nesa kana nesa, amma ba a cewa ba mutumin kirki, ba a cewa ba amini, ba a cewa ba dan uwa na gari, a ba zai yiwu ba. Ko tafiya za ka yanzu in kana da wani makocinka wanda ka amince ma da kirkinsa, wane zan yi tafiya, don Allah ga gida amana saboda halin yau. To kai da aka baka amanar, kai kuma ka ji tsoron Allah. In har za ka shiga gidan, ku shiga da matarka, ko ma ka ma ƙyale kawai, wance shiga gidan alhaji wani, Yau kwana 3 da tafiyarsa, ki tambaya ya ba komai a gida, ba wani abu. Kaga sirri ne tsakanin mace da mace. Ta ce a babu dama, dama magi ne yanzu na sa ma yaro ya so, a dama kaza ne yanzu ma an yi, sai dai kuma abu kaza ne amma da ya ce zai aiko, to bari kafin ya aiko bari in gaya mai gida ya bani in baki, in ya so mai gidan ke dawo sai ya bayar. Kaga wannan in hali kuma ya yi wani abu ya faru, ko ana damuna ko wani abu za a yi mata gyara, ka shigo da matarka ka je ka duba, ka duba, za a gyara wannan da wannan da wannan, sai ka nemo mai aiki shi ma ya shigo, shi kuma amanar ka ne shi ma, kamar da kai kake amanar mijin, shi ma ya shiga ya duba a yi gyara. Duk wannan ina yiwuwa, ba a rasa na Allah kwata-kwata a ce babu ba zai yiwu ba. Aw tabi'ina ghayra ulil irbati min ar-rijali aw at-tifl alladhina lam yazharu ala awratin nisa. Akwai bayin Allah khadimai na gida waɗanda kamar dai irin wawan gida ɗin nan, gashi nan dai gashi nan birgi-birgi, wannan ba komai. To akwai kuma yara ƙanana wanda inda mace ma za ta yi tsiraici ma ba bai ma san me ta yi ba, waɗannan duka babu laifi. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wala ya ribna bi arjulihinna, kada su sa irin munduwa. Yanzu babu a nan, amma can da wajen Borno da muke can lokacin muna ganin ana sawa haka guda biyu a kafa, ana tafiya ana ɗaya na guga ɗaya kakaram kakaram, wanda bai ji ba ya san mace shi za ta wuce sai wa ya kai. Yanzu ina zama duk an daina. A ilimi yana yawa, malaman addini suna ta wa'azi, duk irin wannan ma an daina sawa yanzu. Amma ya yi ba za a daina ba, akwai kila wajen da ake yi liwalin ma yukhfina min zinatihunna, dan kada su gane irin wannan munduwar da ake sawa a kafa tana gogar juna tana ƙara, dan a gane adan da suka ɓoye. To an yi maganar ado, sai miji, sai siriki, sai ɗan uwa, sai ‘yar uwa, sai ɗan ɗan uwa, sai ‘yar ɗan uwa, sai ɗan ‘yar uwa, sai ‘yan uwa, sai mata muminai, sai abin da dama ya mallaka, waɗanda ma yara ƙanana wanda ba ruwansu ma da mace. Kai sai Allah ya ce wa tubu ilallahi, kai bayi na ku tuba. Na san sai kun fada ciki, kalli ne wanda zai fita daga nan. Amma saboda adalcin musulunci Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, ko kwa sami rahamar Allah. To wa ya ƙetare wannan yan uwa musulmi? Ha? Duk gashi nan duk a ciki muke. Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara. A daure yan uwa, akwai abin da yake faruwa a mu masu wa'azi da yawa. Wasu mata sukan yi mana test ba suna, ko a batar da lamba babu lamba. Ana gafata malam, na je wajen biki, da na je wajen biki dama an kama ɗakuna a hotel ɗin, kwana za a yi ana bikin. Ni kuma saura kwana, saura sati 2 a ɗaura min aure. A cikin abokan miji wani yaudare ni ya bani lemo da wani ba ciki, ban san inda kaina yake ba, ya kai ni wani ɗaki ya kwanta da ni. A nan ma na kwana, dama duk a nan muka kwana har ango da amarya. Malam, me matsayina? Sati 2 ya rage za a ɗaura mata aure, ta je a kawar amarya, ya za a yi? Kaga an yi zina da ita. Akwai istibra'i. Idan wannan kwanciyar da ya yi da ita ta ɗau ciki, ta kai wa sabon mijin nata ciki, ta kai mashege. Suna mana tambaya irin wannan. Wata kuma ta ce Mun kai amarya gari kaza, algata malam, da muka kai amarya gari kaza, shikenan sai aka rarraba mu gidaje yadda za mu kwana kan gari ya waye mu zo mu sallama amarya. Shikenan wani iyo da ni ya kwanta da ni. Duk wannan zaka ji abubuwan babu daɗi ɗan uwa. Na taho wata rana daga Abuja da tare da ɗana, muna tafiya a mota, na tsaya zan sai wani abu, sai wata yarinya ta zo ta tsaya a bayana da mota. Sai ta gita ce, "Sani baba." Na ce, "Yawa, sannu. Da Allah nan hanyar Kaduna ce?" Sai na ce, "Baƙuwa ce ke?" Ita kadai a mota. Ta ce, "Eh." Na ce, "To." Sai na shuru. Sai na ce, "To ke 'yata ce ko kanwata?" Ta ce, "A baba, 'yarka ce ne." Sai na ce mata, "To bari in yi siyayya, ki biyo ni a baya. A nawa kike tafiya da mota?" Ta gaya mana. "To ki biyo ni a hankali." Da zan ce ɗana ya sauka ya koma cikin motarta, sai na ƙi. Sai na ce, "To duk da zan tsaya ki tsaya ne, abin da zan yi sai mu yi gaba tare." Sai da muka zo kusa da Kaduna sai na tsaya, sai na ce mata, "A nan Kaduna kina da wata 'yar uwa?" Ta ce, "Eh, tana ma da lamba wayarta." Ta buga waya, na karɓa, na ce, "Ke wata yar ce?" "Eh." Na to ki zo daidai, kina da miji? Ta ce, "A'a." "Kina da wani dan uwa?" Ta ce, "Eh." Na to ku zo daidai gidan radiyon Kaduna ku tsaya a wajen, ina da mota mai kama kaza. Ita kuma ta ce, "Kai ka ɗauko ta?" Na ce, "A'a, da motar ta, tana bi na a baya." Suka zo suka tsaya. Abin da yake cikin motar nan nata miliyan 3 ne a ciki. Wani ne ya ba ta kwangila ta sayar, ta sayi mota. Allah ya sa dama ta iya motar, ta kamo hanya ta yi Kaduna da miliyan 3 a cikin motar. Bata taba kama naira 200,000 ba. Wani mutum ne, wani Alhaji ya ba ta aiki, ta sai da aikin ta samu wannan kuɗin. Ka zo muka tsaya Kaduna, wannan ƙawata ta zo, wai ashe ma za su taho nan Kano ne wani biki washe gari. Na tsaya na ce mata, "Yanzu bai wa Allah, daga ina kike?" Ta gaya min. "Waye babanki?" Ta gaya min. Sai na san shi, talaka ne. To yanzu bai wa alaga ta malam, wannan yarinya da ta taho da mota da kuɗi har miliyan 3 a cikin mota, alaga ta malam, kai dai ka san sadakin naira 10,000 da tuwo miya kuka ba zai riƙe ta ba. Wannan bawan Allah ya buɗe mata ido, wannan bawan Allah ya buɗe mata ido, ya lalata mata rayuwarta. Wannan buɗe mata hanya da ya yi, inda duk ta je ta yi irin wannan barna yana da kamashin. Kuma yanzu haka matarsa ba ta da wannan kuɗin, ƙila ma uwarsa, ƙila ma uwarsa. To yan uwa, kar mutum ya samu wani mukami wallahi ya ce zai lalata rayuwar 'ya'yan bayin Allah. Nawa suka yi mukamin, ga sunan suna wucewa sun zama abin tausayi. Wani ma ya wuce riga daban, wando daban. Nawa ne suke wucewa da ana gadin su da bindiga da sanda da mai kwat da mai wani bakin gila yana wani muzurai. Yau shi kadai zai zo ya wuce ya tsaya gindin tukuba tsire ya sai kaza ga sashiya. Ba abin dariya ba ne yan uwa, ba abin dariya ba ne. Akwai hatsari. Abin da ake gudu ranar shiga kabarin nan, ka lalata rayuwar 'ya'yan bayan Allah. Ga su nan da 'yan matan suke tafiya. Kai, rashin kunyan mata kai yanzu akwai mai zuwa umra da karuwa, akwai mai zuwa haji da karuwa. Wannan ba wani abu ne a ɓoye, ba wani abu ne a ɓoye. Mun samu wata a Jidda tana fada tana ashar. Mun zo mun aje mota ta mu ta Kano State. Sai na ce, "Kai baiwa Allah, ya haƙuri." Ya ta ce, "Alhaji, ƙyale ni, ɗan iska ne, ka san ka zo da matarka za ka ɗauko ni ka to da ni."
Tana faɗa a waya, ka san ka zo da matarka, banni Alhaji, banni banni in cika zansa. Na ga gaskiya ba zan iya wucewa ba. Ta gama, na lallashe ta, na ce mata yi haƙuri. Abin da ya sa na ki haƙuri, ba wai ki haƙuri da shi wancan mutumin da kike zagin sa ba, kin yi ibada kika zo don Allah, kuma kin san nan ba gurin zagi ba ne ko faɗa ko kaza ko kaza ko kaza. Ne mata wa'azi, sai ta shuru, sirca ko malam ne, wai ta ɗau muryata, ko malam ne? Sai dai shiru, sai ta tsugunar ci, ala gafata malam, ala gafata malam, ayi min addu'a, Allah ya raba ni da wannan yawon banza. Na ce Allah ya raba ki da wannan yawon banza, Allah ya raba ki da wannan yawon banza, Allah ya raba ki da wannan yawon banza. Ta ce amin. Ta ɗauko alkhairi za ta yi min, na ce a'a, in kin ba ni ai na ci da ceto. Na ce kin ga ni ma kaina gwamnati ne. Eh, kware kuwa. Eh, na zaro mata ta ga a kuma kasa. Eh, ba da la'ili na zaro ba, dala. Inda na ko da la'ili to ba ruwanta da shi. Dala na ɗauko, tana motsi, tana numfashi. Allah ya taimake ni ta sauka. Bayan mun danin gida, har gida na ta zo. Ta ce malam, na zo da wanda zai aure ni, kuma kana cikin iyayena. Na ce Allah na gode maka. Manzala na cewa Allah ishiri mutum a dalilinka ya fi duniya da abin da yake cikin duniya. Ta zo da mutumin, ya ce ai ta gaya min abin da kai mata a Jidda. To sai da koma sai na kiranta gefe, sai na ce to baiwa Allah, bari miki wani karatu amma ba daɗi. Shekara ke nawa kina yawo? Ta yi shiru, ta ce ya kai 4. Mace to wannan da zai aure ki ya san halin da kike ciki, ki gode wa Allah kuma ki gode mara, kuma ki ji tsoron Allah, kuma ki wa aure biyayya. In Allah yadda Allah zai baki rahama, kuma rahamar za ta hau hakan iyayenki. Na ce a shekara 4 da kika yi kina yawan bariki, mu ɗauka duk shekara ɗaya kin san mutum 5. Duk shekara kin san mutum 5, shekara 2 mutum 8, amma mutum 10, shekara 3 15, shekara ta 4 mutum nawa? Na ce mutane 20 sun sadu da ke. To ki ji tsoron Allah. Duk mutanen nan ba daidai suke ba, kowa da irin yanayinsa, da lafiyayye da marar lafiya. Wannan bawan Allah ya yadda zai aure ki ya riƙe ki, to ki kyautata mara, ki ji tsoron Allah. Ta ƙara godiya, ta ce malam ka ƙara zama fa ubana, yanzu 'ya'yansu 4. Eh, kuma tana da hali, mijin yana da hali, kuma ana min aike. Alhamdulillah. Eh, kaga ba ci da ceto ba, ba ci da ceto ba. Kuma yanzu haka wannan karatun suna ji, a tabbas suna ji. To Allah ya mana gafara. Dan Allah yan uwa, wanda duk ya sami wani abu na girma ya ji tsoron 'ya'yan bayin Allah. Karka ce yarinya ta zo neman admission ba za ka bata ba sai ka santa ya mace, ba za ka bata maki ba don kana wata babban makaranta sai ka ce sai ta sai da mutuncinta sannan ka bata maki. Kana fa da 'ya'ya, kana fa da ƙanne, kana fa da 'ya'yan yan uwa, za fa ka tsaya gaban Allah. Wata ta yadda ta yin, in ta fito ta fashe da kuka. Larura in bata ci wannan jaraba ba, in ka kada ita sai ta kuma shekara. Sai shekara in ba ya saba shi kenan an ma kore ta. To gara ma ta yi zinar ta baka jikinta, ka yi zinar, in ya so ta ci wannan jarabawar ta yi gaba, ta barka da Allah.
Ranar da matsayinka ya ƙare, aka kore ka ko kai ritaya, ba abin da ya rage maka sai siyan tsohuwar jarida ko sabuwar jarida a ƙofar gida. Babu. In ta san ka, ta zo wucewa ta ce, "Wannan tsohon banza, Allah ya tsine masa albarka." Ta san me kai da ita. Amma in ka ja ta jikinka, yarka ce, kanwarka ce, yarka ce wance, eh, ki ƙoƙari ki mai da kai. In ba ka zare mata ido, ki mai da kai, ki daina wasa. Ta zo ta yi wannan, ta yi wannan, Allah ya taimake ta. Wata rana za a yi sallama, mataka da ce wata ɗalibarka ce ta zo da kwai da ɗan lemo da ruwa. Ce, wace ce? Ce alga ta mada wani ce wance ce, a ban gane ki bai, kin san kuna da yawa. Haba, ni ce wance ce. To Allah sarki, ta kawo ma kwai da wani abu da azumi, ka ci hani'an mari'an, taimaka addu'a, ta faɗi kirkinka da alkhairinka. Ya fi wajen ba da maki sai ka yi zina da ita. Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ko irin ofa ɗin da ake badawa, ofa mutum ya mutane sun zaɓe ka don girman Allah. Ina jin daɗi ƙwarai a ce ga wani ɗan siyasa ya zo da ofa guda biyu ko guda uku, ina raba wa mutane, an tara mutane, ina ne ga ofa ɗinka soja, ina ne ofa ɗinka civil servant, ina ne ofa ɗinka civil defense, ina ne soja, ina ne, a kira sunan mutum ana faɗa. Ai wannan alkhairi ne. Amma ka ɗauko wannan takardun ka sayar, waɗanda suka zaɓe ka su kake saidawa. Wani ya je sai da gonarsa, wani ya sai da saniya, wata uwar ta haɗa yan awakinta ta sayar. Allah sarki. Wani uban ya je ya ciwo bashi, wani uban ya san inda zai waje ya kashe kunya, ya je wurin wani ya je a sayi wannan ƙofa. Kuma kila in ba a yi sa'a ba, shi ma yaron ya kwan ciki, ya siya ɗin a zo a yi wani abu. Ko kuma ka ba mutum aikin, ko ka ba mutum aikin ka ce to duk wata albashinka za mu riba, kana da rabi, ina da rabi, da gidan har shekara. Kuma ya haƙura yadda ya zai yi, ya zauna, ya zauna, ba abin da zai iya. Kayan daɗin za ka bashin, amma ku raba albashi. Kana da motar hawa, kana da gidan gwamnati, kana da komai, kana ƙyashin wannan ya tashi ya zama wani abu. Ran da Allah ya masa wata sutura, kai kuma ka koma ƙasa, me kake tsammani? Malam, ni ba gidaje ba ne. Wallahi ina cikin gwamnatin tarayya tun zamanin Janar Gowon, shekara 50 da wani abu, kuma har yau ba wanda ya mun ritaya. Har yau ban yi ba, kuma ba a yi min ba, kuma ba wanda ya sai mun ritaya. Milmarin sai kabari. Saboda haka na san komai, saboda na shiga duniya, na yi kallo, na ga waɗanda suka zalunci mutane sun zama abin tausayi, na ga wanda suka kyautata wa mutane yau sun zama abin a nuna su, inda Halima ce radiyallahu anhu, saboda alkhairin da suka yi baya. Wallahi duk wanda ya samu wani mukami, wallahi ka tsaya ka taimaka wa bayin Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyayi matan aure, ka kiyayi 'ya'yan mutane, ka kiyayi matar makoci, ka kiyayi 'ya'yan makota mata. Wallahi ka kiyayi lalata rayuwar 'ya'yan bayin Allah, ka kiyayi tozarta yarinya saboda maki, ka kiyayi sai da ofa an baka kyauta don ka bayar. Akwai wani bawan Allah, Malam Adamu Ilori, Alhaji, ka gane shi na Agege, na Agege, wani Bayarbe ne, wani bawan Allah, Malam Adamu Ilori. Lokacin Jarman Kano Ɗan Kabo babur ne da shi irin Honda ɗin nan. Lokacin yana ba da abinci a cikin jirgi. Wata rana za mu yi maulidi a abin nan a Agege, a Kwakwa uku. Muka rasa mota da za ta ɗauko mu, lokaci ya ƙure. Aka ɗauko Ɗan Kabo, ya ɗauko Sidi Ali akan babur zai ita da shi Agege. Ni kuma na samu molwe irin motar na ta sisi, ni ma na hawo na biyo shi. To shi wannan Malam Adamu Ilori ɗin, abin da ya sa na ja wannan, wani bawan Allah ne, Allah ya hore masa a kabuli a Saudiya da Masar da su Sudan. Idan ya samo irin wannan ofa, Abin na admission na makaranta, malam in ya dinga riba ma 'ya'yan talakawa Yarbawa, za ka yi mamaki. Allah ya masa baiwa na taimakon bayin Allah, bayansa ta yi kyau. Ba a maganan ɗaya daga cikin aminanmu, Abdulaziz Arisa Kola Alawo, Baba Addini. Allah mun je gidansa da kai ko a Ibadan, Baba Addini. Haka Allah ya yi su suna nan. Amma da yawa mu mutanenmu nan, wani ma sai ya mutu ake ganin ƙofa ɗin da ya karɓo a cikin kayansa. Ya ƙi bayarwa ‘'ya'yansa sun bai ba ‘'ya'yansa, bai ba ‘'ya'yan bayan Allah ba. Wannan ni na ina gaya mana ne don mu ji tsoron Allah. Nan gaba cikin ku ba mu san wanda Allah zai kai wani babban mukami ba, ko kuwa? Eh, ba mu san wanda in na gaya muku yanzu wanda suke kan mukami, 'yan nan makarantar wanda suka yi jami'a Bayero, ba 'yan gari, ba 'yan Kano ba ne, da azumi suke zuwa nan shekaru wajen 30 da wani abu baya, sun yi karatu sun gama, sun koma jihohinsu, sun zama manyan masu mukamai. Wallahi da yawa sai mun haɗu ce ai dan makarantar 'yan Bayero ne ni, an riga ta ni dan waje kaza ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne. Wannan babban alfahari ne. To ba a magana kuma lungunan gidajen malaman nan. To duk wanda Allah ya ba mukami ya ji tsoron Allah tsakanin 'ya'yan bayin Allah da shi. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum wallahu fi auni al-abdi ma kana kuma dama al-abdi fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa ya wayi gari yana taimakawa bayin Allah. Mu taimakawa 'ya'yan bayin Allah, mu taimakawa gidajen marayu, mu taimakawa miskinai. Yanzu kuma marayun nan da aka kawo, ake ɗebo su da ko'ina a kawo, dole mu tsaya mu yi musu tarbiyya mai kyau, saboda bai san uwarsa ba, bai san ubansa ba. Ƙila wani na da ɗan alamar hankali, an kashe ubansa a gabansa, ya tashi ya girma. In ba tarbiyya ba za ka yi masa magiya ba. In ya tire ba wanda zai masa burki, gara ma ya mutu. Bai san uwa bai san uba ba. To mu yi ƙoƙari yan uwa, akwai abubuwa da yawa. Wannan ya fi mu tsaya muna ta hayaniyar masallaci na wane wane ne wane ne. Duka muna da abubuwa a gabanmu. Allah ke mana albarka. To gashi nan za a nuna in za ka yi aure, ka yi ƙoƙari ka yi auren. To in za ka yi aure, ka yi aure wanda ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai ya ce?
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku auri matan da ba su da miji. Kar ka yi ka auri matar aure. Kun ga ai makan da Allah jikan Janar Abacha, wasu mata da suke tafiya da niyyar sata ko su yi aure a nan da miji su je Madina su yi aure, kuma su yi aure a Maka. Kai, an yi kwaɓa da ai an yi kwaɓa. Wata rana da ni da wasu samarin gwamnoni guda uku na soja, biyu sun zauna a nan Kano, ɗaya ya zauna a Maiduguri, kuma duk suna da rai, kuma duk suna nan akan manyan mukamai. Wani daga ciki ya ce mu je mu raka shi wajen wata 'yar uwar babasa, zai je gaishe ta. Muka gangara sai muka samu ana rigima, wai wani ne ya zo yadda ki ƙofar ɗaki. Ashe auren matar ya yi a Madina, ta taho za ta yi umura ta koma, sai ta ƙi komowa. Sai ya zo gidan, an gaya masa inda take, ashe kuma ta yi aure a Makka. Malam, ka tambayi ejen masu kai alhazai, sun san irin wani rigingimu ba. Jagwalgwalo jagwalgwalo. Sai ya zo yana tambaye gidan, aka nuna ma gidan, ya gaida mutanen ƙofa gidan, haɗa irin wanzaman na namu na gargajiya.
Sai shi Allah ne gida kaza, ka ce idan Allah wance nake ta, aka ce a ai yanzu ku yanzu nan ma mijinta ya ɗauki abinci zai kai mata. Ya ce me mijinta? Sai ya shiga isha nuna mata ɗakin, ina zuwa idda ki ƙofar da ƙafa, idda ki ƙofar da ƙafa. Sai mutum ya nemi ya ce kai wani mahaukaci ne, ya za ka shigo mana? Sai ce mata ta ce, mata ta ce. To mun tsaya mun kalli faɗan, mun tsaya mun ga faɗan. To ko abin da ya biyo baya dai Allah ya sauƙi. To ina gaya mana tsakaninmu da Allah, an sha ganin wannan mace tana da aure a nan ta je can ta yi aure, ko ta yi Madina ta don tana ganin kamar ita kyakkyawa ce haka za a ganta a ɗan sota. To duk waɗannan jarababbu da jaraba da musibu, duk irin waɗannan abubuwa sun zake mana, sai dai mu ta addu'a Allah ka gafarta mana. Amma jagwalgwalan ya isa. Allah ke mana albarka, kai mana gafara. A wannan wanki wal ayama sai mu haƙura da shi. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Salati 10 ga annabi. Fatiha salatul fatihi. Allah wanda kake wa gafara a waɗannan darare, Allah ya sa muna ciki. Wannan goman ƙarshe da za mu shiga, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yaye mana duk bala'in da muke ciki, abubuwan da suke damun ƙasar nan Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka arzuta mu da mafita saboda albarka annabi Muhammadu. Shugabanninmu marasa kirki Allah ka dawo da hankalinsu, wanda suke da kirki Allah ka karɓi kirkin, Allah ka haɗa su da masu ba su shawara na gari. In sun tashi daidai Allah su taimake su, in sun karkace su taimaka masu, in sun tuna su taimaka musu, in sun manta su tuna musu, don albarka annabi. Fatiha da ayatul kursi. Mamalan Kabiru. Li'ilafi da farki da nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai, Allah ka kiyaye mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakwai.
Amin.
La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Ni wa iyayen mu addu'a qul huwallahu uku. Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rama cikin kabarinsu. Qul huwallahu uku. Wannan makaranta tana roƙon fatiha.
Allah ya idda nufi, Allah ya mana abin da muke so dan albarka Annabi Muhammad. Allah ya faranta mana, Allah ya faranta mana. Kai ma ka sa addu'a ka ce kai ma Allah ya faranta maka. Ni ma ta buƙatar Allah ya biya mu. Muna da marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya dan albarka manzo Allah. Fatiha. Ina tare da Malam Kabiru Magoga, kullum ina zuwa nan a hadimin Annabi. Muna so minti 2 ya mana waken yaban manzan Allah, sai mu cika da addu'a, ya tuna mana lokacin maulidin manzan Allah. Bismillah.
Lale da cikamakin aike.
Lale da cikamakin ƙarshe.
Bisa sunan Rabi na tirke, shine mai gani na faida fake, ba farko gare kaza karke, masanin dunkule da yayyanke.
Lale da a cika amsa ba amsa. Lale da
Mabuwayi yakan ayyuka ne mai jiba irin bajin kunne, haka mai yalwata tarhama ne mai zaɓin mutum ya yo aike.
Lale da cikamakin aiki.
Na salati ga annabin ƙarshe, wanda ko maƙiyinsa bai kushe, hali na saka mafi tushe ga uwa da uba ko tsarkake. Alihi har sahabu na sanya, tabi'ai masu bin su kan hanya, masu bin su da kyautayin shirya, rabi sanya muna cikin garke. Shi mutum da abin da ya damai zai faɗe shi yana ta yin maimai, mu yaban Mustapha ya zama komai ya gare mu a bace ko faɗake. Zan yabe shi da Hausa harshe na, ayyaban bance ba barna ga ta'ala da ɗina, ƙauna da ya sada mu gobe in warke. Tarihin garuruwan Hausa, kowanne gari da kayansa, shu'umanci da camfe-camfensa, mutuni yaban kaya mai yake. Tarihin garuruwan Hausa, kowanne gari da kayansa, shu'umanci da camfe-camfensa, mu Kano ko yaban kaya mai yake. Shi ya sanya garin mutum farko, kaga har arzikinsa ya yi ƙarko, rahama kowace ta sassauko, duk mai hasada kuce narke. Na taho ne gare ka ‘yar maula, don kyautar ka ba ka yin talla, kar na koka a gobe ko kwalla, duk nauyin da ke garan sauke. Ga hannu na Rasulu na miƙo, don kai ke rabo garan danko, inda hali gidan ka zalle ko da kafafun ga nafa ko haike. Mai baiwa da ta bishe kaka kai na ma haɗe ina marka, lokaci ne da su ko tafin ka baiwa na cikin su ninninke.
Kin ƙarshe bisa
Ba ni har in sace. Amin. Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. الله يبارك الخير.